Martanin Malam Sani Isa zuwa ga Soja Boy da kuma Al-Amin wanda aka fi sani da G-Fresh. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake jimirin kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Malam Sani Isa ya yi kaca-kaca da mawaƙi Soja Boy da kuma G-Fresh. Duba da yadda suke lamuransu babu tsoron Allah a cikin lamuransu, wanda mutane da dama suke nuna masu su dawo hanyar gaskiya. Inda Malam Sani Isa ya ce ba ƙaramin kuskure suke ba, duba da yadda suke tunƙaho da laifin da suke yi aikatawa, amma suke ji a jikinsu ana nuna masu gaskiya suna isgilanci, suna nuna su ba komai suke ba. Duba da yadda suke nuna tunƙaho da laifin da suke aikatawa, ana nuna masu gaskiya suna cewa ai kowa da laifin da yake yi. Amma su ko a jikinsu ana nuna masu gaskiya suna isgilanci da Allah. Don wannan da isgili za a kira shi ƙarara. Bara dai ku ji irin kace-kacen da Malam Sani Isa ya musu, amma kafin nan muna roƙon ku da idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗinku shine zai dinga tabbatar mana da duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.
Gurguje, akwai bidiyo da na yi shekaran jiya, ko in ce a wurin da muka yi karatu ne nasiha, muka yi jinjina ga 'yan uwan wancan yaron da ake gaya masa Waya America. Har a ciki ne maganar cewa 'yan uwan G-Fresh ya kamata su ma su yi koyi da wannan bawan Allah, 'yan uwan bawan Allah nan kai. To, ko shakka babu, na ga kamar maganar da na faɗa wataƙila shi G-Fresh ta masa zafi, amma sai ya ƙara ban tausayi kan tausayin da yake bani a da. Na farko, duk mutumin da yake saɓan Allah, yake bayyanar da saɓan a fili ƙarara, baya jin kunyar kowa, baya kunyan Allah, baya jin kunyar al'ummar musulmi, bai jin kunyar ‘'ya'yan uwan mahaifansa in mahaifansa ba su da rai, bai jin kunyar manya-manyan bayan Allah waɗanda in sun kalli abin da yake yi za su yi Allah wadai. To, ko shakka babu, irin waɗannan mutanen mutane ne ababen tausayi. To, na ga G-Fresh ya mayar mun da martani. A wai shi ɗin dan ya isa in mayar masa da martani ba, saboda ina so in ja ko in ɗan ja masa hankali ne kan haɗarin da ya faɗa wajen mayar da martani, ko in ce wajen raddi da ya yi mun. Kuma shi ya mun kankanta iya shi kaɗai in mayan masa da martani, sai dai zan haɗa da shi da wani da ake ce masa Soja Boy, zan musu nasiha tare, domin ni ba wai martani zan mai musu ba, nasiha zan musu tare domin su san haɗarin da suke ciki. Yana da kyau su sani lallai Allah subhanahu wata'ala cikin Alkur'ani lallai shine ya umarni da miwa juna nasiha a matsayinmu na musulmai, domin inda Allah subhanahu wata'ala ya ce innal insana lafi khusrin, sai Allah ya ce illal ladina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Allah ya ce mutane suna cikin hasara, amma waɗanda ba sa cikin wannan hasara din waɗanda suka yi imani, da suka yi imani kuma suke wa juna wasicci, wasiya da haƙuri, kuma suke wa juna wasiya da gaskiya. Saboda haka irin waɗannan ayoyin da hadisai da suka tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, musamman irin hadisin da aka saba kawowa na man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, wa in lam yastati fa bi qalbihi, wa dhalika adhafu al-iman. To, irin waɗannan hadisan da ayoyin Qur'ani da suka yi maganganu cewa ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara wa quduha an-nas wal hijara alaiha mala'ikatun ghilazun shidadun la ya'suna Allah ma amarahu wa yaf'aluna ma yu'maruna. Duka irin waɗannan da irin jan hankali da Annabi sallallahu alaihi wa sallama da Allah subhanahu wata'ala suka yi akan a ƙoƙarin yin hani da mummuna da kuma umarni da kyakkyawan aiki, duka waɗannan abubuwan su suka sa kuka ga cewa muna da taku. In kun yi ba daidai ba, muke fitowa mu magana akan ku, kuma ba wai fasa za mu ba, kuma ba ku isa mu ba ku haƙuri mu ce ku yi haƙuri in kun ji haushi ba. Sai dai illa iyakaci in mun muku wasiya a nasiha kai, in kun ji haushi ku fito ku kafe ma a social media. Wataƙila in mun ga mu ma ba za mu yi haƙuri ba, ko in mun ga ya kamata mu ma mu mayar muku da martani ko mu ƙara jan hankali akan ku za mu. A haɗarin da G-Fresh suke ciki da shi wancan wannan Soja Boy ɗin nan shine duk lokacin da aka yi muku nasiha sai kun yi izgilanci.
Da in ayoyi aka ja muku ko hadisai ne aka ja muku na Annabi sallallahu alaihi wasallama, ba kwa gushewa da sai kun yi izgilanci. To ko shakka babu ku sani, duk mutumin da aka zo aka jawo masa aya ko hadisi sai yayi izgilanci, to billahi allazi la ilaha illa huwa, ƙarƙashin ayar Qur'ani in mun koma cikin suratul Tauba, ko shakka babu mutum yayi ridda ya bar addinin musulunci. Domin Allah subhanahu wataala cikin Alqur'ani yana cewa abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un. Sai Allah ya ce la ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum. Allah subhanahu wataala ya ce abillahi, shin da Allah ne da ayoyinsa da manzansa kuke yin izgilanci? In dai da wannan ne kuke yin izgilanci, Allah ya ce to babu wani sauran hanzari kuma da za a yi muku, ba wani sauran abu, an riga an yanke muku duk wani hanzari. In dai ba ku ga girman Allah ba, ku ga girman ayoyin Allah ba, ba ku ga girma na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama ba da aka ce shine ya ce a hana ku wannan abu, in har ba ku ga girmansa ba, Allah ya ce to babu wani kuma sauran uzuri. Allah ya ce wallahi kadi kafartu, kun kafirta bayan kun yi imani. Lallai da G Fresh da Soja Boy, ku sani abinda kuke aikata wannan wallahi ridda kuke yi ba ku sani ba, kuna barin addinin musulunci. Musamman kalaman da G Fresh ya fito ya amfani da su a lokacin da aka ce ƴan uwansa ya kamata shi ma su taka masa burki, ya ce abinda ƴan uwan wancan yaron da aka zane, sai ya ce gargajiyanci ne. Wato abinda G Fresh yake nufi shine, in mun fuskance, in mun fahimce shi da kyau, shine hadisin Annabi sallallahu alaihi wa sallama da ayar Qur'ani da ta zo ta ce ku tsayar da kanku da iyalanku daga wutar jahannama, da hadisi da ya ce man ra'a minkum munkaran falyughayyiru bi yadihi. Waɗannan duk idan ka saurari wannan bidiyon kuma kana nan akan bakanka na cewa waɗancan mutanen da suka ƙoƙarin hana ɗan uwansu aikin asha gargajiyanci ne har yanzu bayan waɗannan ayoyi, wallahi ka bar musulunci, kai ridda, sai ka dawo. Kuma lallai kai ɗin nan yana da kyau ka fito ka bayyana tubanka karara, domin wallahi ka yi ridda, domin ridda ne karara. Ka fito a yi abun da Allah da Annabi suka ce a yi, amma ka ce gargajiyanci ne, wato kenan maguzanci ma ka mai da ƙalar Allahu ƙalar Rasul ya koma maguzanci saboda san ranka, saboda kai kana so ka nuna duniya tataccen dan iska ne kai. Kuma abin da nake so in gaya maka da kai G Fresh da Soja Boy, na rantse muku da tsarkin mulkin Allah, billahi allazi la ilaha illa huwa, idan iskanci, yin iskanci, inda a ce cinyewa ne, inda a ce duniya da lahira abin da Allah yake nema ne, na rantse da Allah ku nan ko in riƙe takalma ba ku isa ba. Da sai dai ku zama 'yan siyo condom, ko kuma in an gama abin da za a yi ku tattare condom ɗin ku saka a kwandon shara, domin ku ƙananan 'yan iska ne. Dan har yanzu da G Fresh da Soja Boy, irin iskancin da kuke irin iskanci ne na zamanin Adawa da Samudawa. Ai an gama yayin irin wannan iskancin. Iskanci ne old timers, dan tsohon yayi. Domin a yanzu iskanci ya koma a gurin shugabannin da suke ganin kimar talakawansu, ba irin Najeriya ba. Amma ku da G Fresh da Soja Boy, ga talauci, ga jahilci, ga kuma iskanci wanda yake tsohon yayi, irin wanda an daina yayinsa. Ai ku iya ƙarshen ci baya ya ƙare akan ku goma da goma. Kuma ai zai zama abun kunya kai G Fresh a gurinka a ce har kai ne zaka iya buɗe baki kamar yadda martani saboda an maka nasiha. Kai da mata tuntuni sun daɗe da zuge ka. Ai kai inda kana da kunya, billahi lazi social media ta fi ƙarfinka da ka fito kai magana a kanta, a cikin ta kai. Saboda kai fa in baka manta ba, in ba baka da kunya ba, mara kunya ne kai na ƙarshe. Tsohuwar matar ka fa da ka aura, har daren farko sai da aka zo aka baje shi a social media. Daren farko wanda ya fi kowane dare kima a harkan aure, sai da aka zo aka baje shi, aka faɗi duk abin da ya faru a wannan daren. Ka faɗi ba nauyi, ta tabbata in ma dan iska ne kai, kai kan baka da wani katabus a gidan aure. Ba kai yanzu me ya rage maka? Ai wallahi ni da kai abin da ya rage mun, wallahi ka Allah ko kurun zuwa zan yi. Mahaifina da ya mutu yana da tsohuwar babbar riga irin ta tsofaffin nan, wallahi ka ɗauko ta kawai ka dinga sakawa, kawai ka je ka sai carbi mai dubu ka shiga masallaci ka dinga istighfari. Domin kai iskanci ma kai tukunna ai bai kama ka ba. Domin me? Domin kai duk wani hanya, duk wata gaba wacce mutum ya kamata in ya kaita ya zama da cewa shi ya cika dan iska, kai wallahi baka kai wannan gaban ba. Domin ka kai ba ilimi ne da kai ba, domin baka da wani ilimi na ku zo ku gani, baka da shi. Domin bayan baka da ilimi, kai ba kuɗi ka tara ba. Domin daga kai har Soja Boy, abinda kuke da shi a duniya gabaki dan an tattara shi guri ɗaya, wallahi ba ku da miliyan 250. Ballantana a ga motar miliyan nawa kuke hawa, ballantana a ga gidan miliyan nawa kuke ciki. Bahaushe fa ya ce amfanin zunubi romo. To amma kun abun kunya, abinda kuke na zunubi din ma ku a matsiyata kuke.
Kuma wallahi ina gaya muku, musamman da sai da kai da Soja Boy, wallahi ina gaya muku, wallahi inda iskanci da kyau, na rantse da Allah ku wallahi ba ku isa riƙe jaka ba, domin ku ƙananan yan iska ne dan ba ku iya ba. Iskanci ne kuke irin na ƙauyanci, irin na jahilai, irin na waɗanda suke kwata-kwata ma ba su san ta ina ake fara iskanci ba, ballantana aje ƙarshen sa. Saboda haka shi yasa muke muku nasiha, fara ku kanku faɗa tun kafin dare ya muku, wallahi tun da lokacin safiya, tun da sauran rana a sama, wallahi ku tuba, ku gane iskancin da kuke ba zai kai ku ko ina ba. In kuma kun ki, billahi allazi la ilaha illa huwa, ko ido muka zira muku ba sai mun ce muku komai ba, wallahi sai Allah subhanahu wataala ya wulaƙanta ku a wannan duniya din. In kuma kun ce ƙarya ne, to dan girman Allah kada ku wa'azantu. Idan an muku magana ku ci gaba da yin izgilanci. Ku sani izgilancin da kuke yana cire ku daga musulunci. Za ku wayi gari kuna musulmai, wallahi kafin yamma kun zama arna. Dan abubuwan da kuke kam yana yin kama da abubuwa ne irin na mutanen da suke ridda su addinin su, wanda a zo a yi abin da akwai qala Allahu qala Rasulu akai, ka zo ka ce gargajiyanci ne, saboda kai ta tabbata in ana neman marasa mutunci in an same ka an kai ƙarshe, in ana neman marasa tarbiyya an same ka an kai ƙarshe. Ai kai ka gama jin kunya a rayuwarka, ai kai ka gama jin kunya tun daga daren ka na farko na auren da kai wanda ya wuce. Haka kuma wallahi in kai wasa, wannan matan ma da ka aura, wallahi ina mai tabbatar maka ita ma haka za ku wargaje, kai ma ita ma ta zo ta ba da labarin daren, ta zo ta ba da labarin daren farko ita ma, domin hanyar da ka biyo kenan. Tunda mun maka nasiha ka kiji, wallahi mu da kai mu zuba mu gani. Mu duk sanda muka yi karatu a inda muke karatu, wallahi za mu ce wa ɗalibai ai maka bakar addu'a, kai kuma ka je ka ci gaba da iskanci, mu ga mu da kai wane ne talatarsa za ta ƙare masa a Laraba.
To, kun dai ji furucin Malam Sani Isa, muna addu'ar Allah ya shirya mana zuri'armu, ya shirya mu baki ɗaya. Me za ku ce akan haka? Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka, kar ku manta dai da ku danna mana subscribing sannan ku danna alamar ƙararrawa. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.